Haka aka yi masa Saddam. Amma kuma duk da mu ne ake aiki. In ba mu haɗa kanmu mu musulmi da kanmu za mu yaƙa kanmu. Lokacin da aka zo yaƙar Saddam Hussein, ku mata ne ba ku sani ba, Iran ita ta kama ma Turawa suka yaƙi Saddam. Lokacin da aka zo yaƙan Afghanistan, Iran ita ta kama ma Turawa suka yaƙi Afghanistan. Saboda akwai 'yan Northern Alliance, 'yan Northern Alliance 'yan Shi'a ne su. Iran ta yi afiyansu, ta gama su da Turawa, aka tunkure wannan 'yan Taliban. To yanzu kuma su kuma an ga Laraba an yi ƙarhinsu, kuma Amerika ta zo ta aje base ɗinsu cikin ƙasarsu. Sai ta zo ta aje base a Saudiya, ta aje base a Oman, ta aje base a Bahrain, ta aje base a Qatar, ta aje base ɗinta kayan don ba su iya bugun ƙasashe sai sun kai kusa da kusa su. Sai su aje kayansu nan. To shi kuma wanda ya baka masauki, wanda ya ba makiyina masauki, makiyina ya zo gidana ya jehe ni, ni in na tashi gawa za na rama? Ba gare shi ba. Haka nan ne fa abin yake fa. Yaƙin fa zahirin shi ba ana yi ba ne da Saudiya. A'a, laihinta ita ta ba Amurkawa wuri suka sabke makamai suka zo suka bugi Iran. Laihin Qatar haka nan, ta ba Amurkawa wuri suka zo suka jehi suka bugi Iran. Ita kuma Iran in ta tashi ba ta iya bugun Amurka kai tsaye cikin Amurka, amma kuna da masabkayya cikin waɗannan ƙasashen, ni ma sai in bugi waɗannan ƙasashen. Haka nan ne ake yaƙin wayansu. Kuma dukkanin shi ƙarshe dai addini ne za a ma. Isra'ila ce aka shata. Isra'ila da aka shata ake son a buɗa ta ta ƙara faɗi. Isra'ila so ake sai an sanyo Makka da Madina cikinta. Yahudawa so suke sai sun sanyo Makka da Madina cikin Isra'ila. Ita Iran da aka sha mata kai, duk cikin ƙasashen Larabawa babu fisansu irinta. Babu ƙasar da ta fi ta ƙarfi. Saboda haka in aka kashe wanda ya fi ƙarfi, to sauran a duk ciku bani ne. Shi yasa suka sa Iran ɗin a gaba. Amma yanzu yaƙin ya wuce magana aƙida, ba aƙida ba ce. Allah shirya da mu. To dukkan wannan ba abin da ya sa, ba abin da ya kawo shi dan mutane sun yi imani ne kawai. Addini ne kawai ake ma. A rushe shi, a baje shi, a ga ya wace. A baje shi a ga ya wace. Duk haka suka yi. Haka da suke mu ƙasashe. Kuma Allah ya kiyaye. Mu kan kanmu da muke nan, ko ba addinin, mun hana dukiyarmu, ƙasashenmu mun tattare, musamman wannan ƙasashen guda uku wanda ake cewa IOS, mun tattare, mun ce dukiyarmu so muke ta zama tamu. Turawan ga kuma da dukiyar nan tamu suke takama, ita ce suke ci. Saboda haka mu ma sai in Allah ya kare mu, suna neman dalilin da za su bugan mu, suna son su samu dalilin da za su bugun mu, sai in Allah ya kare mu. Mu kuma muna da Allah, mun san babu ɗan adam ɗin da ya isa ya shahe ɗan adam daga doron ƙasa sai in Allah ya yarda. Mun san babu wanda yaƙi ba ƙarhin iko ba ne ba. Allah ya gaya mana, kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Yar jama'a yar kaɗan, Allah ya ce da yawa tana iya rinjaye akan yar jama'a mai tarin yawa. Ba ƙarhi gare su ba. Wallahi in Allah ya ba mu nasara ba za su yi da mu. Abin da ya rage dai mu yi ta addu'a. In ba da ma addu'a ba da mu kaiwar haka ba. Allah wallahi ku bar ganin wannan zaman da kuka muna yi wanga zaman, in ba dan da muka sa Allah gaba muna ta addu'a ba, da yanzu an tarwatsar da mu, da an watsar da mu nan, kowa bai san inda yake ba. Wani ya mutu, wani ya yi kaza, wata ta haukace, wata ta rikice, an ka zo an kashe. Yanzu di ba abin da yake faruwa a can, mazo a kashe mutum uba, a kashe uwa, a kashe kani, a kashe magaji, a kashe siriki, a kashe makwabci, a kashe dan uwa a barka. To kai wani daɗi ne zaka ji cikin duniya? Kai ka rayu a kaka. Ai hei hauka. To haka suke wa'annan mutanen. Allah shirya da mu. Saboda haka kan mu yi sakaci ga yin addu'a, kuma kan mu ji kawai muna zamana lafiya. A'a, zaman lafiyan mu ta ƙara addu'a yanda ka tsare mu haka kaiwar haka, Allah ka ci gaba da tsaron mu. Shi ne kawai nasarar mu. Amma mu ma an samu gaba. Mai ci gare ka, ka kore shi, ka ce kai abinka a baka abinka ka riƙe. Wallahi ya ƙi gusa, ya tsaya bayan gidanka ya tsaye, kuma yana ganin ya fi ƙarfinka. Duk sa'ad da ya samu dama cewa za su ya kai gare ka. To kusan da cewa wannan abubuwa Duk wannan yaƙe-yaƙen da ake na imani ne, kuma ba abin da suke jin haushi gare mu sai imani da Allah. Ba mu taka mu kowa ba, ba mu karya mu kowa ba, ba mu ci kayan kowa ba, mu ba barayi ba ne kamar su. To duk in kaga an yi faɗa da musulmi, to wannan ci. Haushin kayi imani da Allah shine kawai. Allah shirye da mu. Akwai tambayoyi ko? To nan za mu tsaya insha Allah, tunda ai ƙarshen kissan ne, kuma za mu shiga ci gaba da karatu a in Allah ya kai mu insha Allah gobe. Bismillah.
Wannan ta ce, "Assalamu alaikum." Ta ce, "Malam, menene hukuncin mai annamimanci, mai haɗa uwa da ɗanshi ko
Uwa da ɗanta koko uwa da ɗiyarta? To dunkule dai annabimanci ba abin kirki ba ne. Mai yin annabimanci bai shiga aljanna. Wannan manzon Allah ne ya faɗi wannan magana. Ya ce la yadkhulul jannata namamun, ko wata ruwa ya ce qattatun. Mai annabimanci baya shiga aljanna. Duk mai neman haɗa wani da wani, ba uwa da uba ba, ko haka nan aka gamu ga titi ka haɗa wancan da wancan, ba ka shiga aljanna, ba ki shiga aljanna. Na'am.
Wannan ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh."
Alaikum assalam.
Ta ce, "Malam, ina da tambaya." Ta ce, "Ni dai ba ni iya ɗauko ruwa, sai na samu almajiri yana ɗauko mini. Sai ɗan kishiyata ya kama shi ya dinga duka, ya dinga dukan mun shi. Sai almajirin ya ƙi barin ɗauko mini ruwan, tunda ni ba ni iya ɗaukowa. Sai ya ba almajiri kashi da santir. Ta ce na yi magana sai ya ce mini har ita ma kenan ya ba ta kashin."
Allah ya kiyaye, baya da uba. Ai kun ga inda aka baro kyau tun ranar haihuwa. Ke aka ce ki ɗauko mu kanki ruwa ko mijin ke aka ce ɗauko miki ruwa? To nan faɗan hamo ne kuke yi. Shi mijinki shi ne ya kamata ya kawo miki ruwa. Ba ki aka ce dole ki ki ɗauko ruwa ba. To tunda an samu kuskure tun daga nan, kuma kin samu yaro yana ɗauko miki, kuma shi kuma ɗan kishi yake, ba mu san am ya haɗa shi da almajirin mutum da ba a iya a gane. Tana yiwa almajirin ya mai shegantaka, tana yiwa kuma yana jin haushin yana ɗauko miki ruwan ne. To in haka nan ne yanda lamarin yake, sai a gaya ma uban shi mana. Sai a gaya ma uban shi. Ai ɗan kishi yake yana da uba ko? A gaya ma uban shi sai ya magana. Allah ya samu dace.
Wannan ta ce, "Assalamu alaikum." Ta ce, "Malam, barka da safiya."
Na'am.
Ta ce da fatan an tashi lafiya.
Lafiya.
Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka.
Amin.
Ta ce, "Malam, tambaya ta ita ce, ana cewa idan mutum za ya yi nafila kada ya yi shafa'i da wuturi sai bayan ya yi nafila. Allah ya ƙara wa malam lafiya."
Eh, in su samu ne, idan mutum zai yi nafila da dare, to ko da kada ya yi wuturi sai ƙarshe. Kenan lokacin da mutum ya tashi ya yi biyu ya sallame, ya yi biyu ya sallame, har abin da dai Allah ya kaddara ya sallata, to sai ya rufe wato da wuturi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ij'alu akhira salatikum bil layli witra. Ku sanya ƙarshen sallar ku da dare wuturi ya zama shine ƙarshe. Abin da yasa ake son haka kenan. Allahumma in kama kin zo kin yi tarawihi, to ba a san kuma in za a shafa'i da wuturi ke hita ki ta hekki. Idan aka zo tarawihi, idan za a yi shafa'i da wuturi ki sa a yi da ke. Sai dai malamai suka ce in kina son ki tashi ki wata nafila da dare, to kina iya tashi ki nafila ki raka'a biyu, raka'a biyu ki sallame, biyu ki sallame, saboda hadisin da ya buɗe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul laili masna masna, sallar dare biyu biyu ce, amma ba za ki dawo da wani wuturin ba kuma. Tunda nan kin riga kin yi, to in za ki yi wata nafila da dare ba za ki yi wuturin ba. Allah ya samu dace.
Wannan ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh."
Na'am.
Ta ce da fatan an tashi lafiya. Ta ce, "Malam, menene fassarar sunayen Taufik da Aisar?"
Me za a baki fasarai? Wai fasarar sunayen Taufik Taufik dace ake nufi da shi. Taufik dace. Aisar kuma to ɓangaren bahagume ne, kamar aiman ne na dama, aisar na hagu, shi ne ake nufi.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Ta ce malam, an ce ana addu'a kamin shan ruwa. Mu kuma mun kasance muna fara cin dabino da kankana sai mu sha ruwa. To malam, ina iya in yi addu'a in ci dabino koko ina cin dabino ina in bari in bar addu'a har in zo wajen shan ruwa in yi addu'a?
A'a, abin da kika yi mace da shi ai shi zaki, ta ke mace da ci, ba sai ki ta ci ba. Kin yi mace da ci ko? Sai ta ci ba shi kenan ba. Amma addu'a mutum ya bar ta dan ya ci dabino. Addu'a mai azumi in ya zo ga shan ruwa ba ƙaramin muhimmanci gare ta ba. Ki ta roƙon Allah, ki ta gaya ma Allah bukatunki lokacin gab ga shan ruwa. To shi kenan kawai sai ki ci abin da za ki ci daga baya. Addu'a mutum ya ce wai shi bai iya tsaya ya yi addu'a shi dan ya ci. Haba. Wannan rawar jiki ai ta yi yawa. Wanda ya haƙuri haka kai wannan lokacin da Allah ya kasa haƙurin gaya ma Allah buƙata ta minti 2.
Qur'ani wai da binan ne za a ci ba a bismillah ko sai ruwa.
Ita yanzu magana addu'a take yi. To magana za a fara buɗe baki, duk abin da za ka fara ci so ake kai bismillah, ko a buɗe baki ne ko ba a buɗe baki ba. Ita kuma addu'a ana so a gabatar da ita tun ana da sauran azumin. Kenan gab ga shan ruwa a gabatar da ita. Sai addu'a kuma ta buɗe baki, ita kuma nan ne malamai suka yi saɓani, wasu suka ce ana yin ta ne kamun a sha ruwa, wasu suka ce ana yin ta ne bayan an sha ruwa. Ana cewa zahaba zama'u wa btallatul uruqu wa sabata al-ajru insha Allah. Na'am.
Sai wannan ta ce assalamu alaikum. Ta ce malam, menene bambancin aljani da shaiɗan?
A'a, yawa kin bambanta da kanki. Shaidan shaidan ne kawai, haka Allah ya halicce shi. Allahumma an halinci aljani ta jinsi na shaidan ne, kamar ɓangaren jinsin su ne, halitta ce wadda suke ɓoyayya ta wannan jinsin ta fito. Shi yasa daga cikin su ma ba duka ake ce musu shaidanu ba, akwai jinniyu ake ce musu, wanda ai akwai mummunai daga cikin su. Wa anna minna salihuna wa minna duna zalik. Kun ga wannan ba a ce musu shaidan, shi ba a ce musu shaidan. Shi aljani kuma halitta ce ta musamman, Allah ya ga dama ya ɓoye ta, kuma mu da su Allah ya ɗora ma bauta. Duk cikin halittar shi da mu da su ne Allah ya ɗora ma bauta, da sallah da azumi da zakka da hajji da sauran duka ibadoji. Na'am.
Ta ce assalamu alaikum. Ta ce malam, menene hukuncin matar da take haila take ɗaukar Alƙur'ani?
To duk da akwai maganganun malamai, amma mai haila bai kamata ta ɗauki Ƙur'ani ba, za ta ɗauki juzu'i. Za ta ɗauki juzu'i ɗan 5, ɗan 10, ɗan 20 haka za ta iya ɗauka ta yi karatu da shi. Amma ba ta ɗauko Ƙur'ani izin 60 ta ɗora yawo da shi ba kuma tana haila, ba daidai ba ne, kuskure ne. Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum. Ce malam, a yi mana ƙarin bayani kan as-salawatul mafruḍa. Wasu ba su iya ba, kuma mutum ya yi sai ya je daidai. Salatul mafruḍa.
Salawatul mafruda, ya kamar ya za a muke bayani akan salatul mafruda? Salloli ho wanda aka farlanta mana guda biyar fa suna take cewa fa. To wani bayani za a miki?
Wasu ba su iya faɗa ba ne kake cewa.
Faɗi? Ai ba dole sai kin faɗi ba. Abin da ake so da ki yi asuba daidai, ki yi azahar daidai, ki yi la'asar daidai, ki yi magariba daidai, ki yi isha'i daidai, su ne salawatul mafruda. Sune salloli na farilla wanda aka farlanta mana. Salawatul khams kenan. Salloli guda biyar al-mafruda wanda suke an farlanta mana su. Ki koya, ki iya, ki san duk kowace sallah ga yanda ake yin ta da sauransu. Wannan kuma ki taimaka makaranta. Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum. Ta ce malam, ina so a yi mama ƙarin bayani akan idan mutum ya yi alwala sai ya ji wasu ruwa sun fito Suna cewa suna karya alwala. To kuma idan mutum ya kasance sai ya ji alwala kafin ya yi alwala kafin ya yi sallah, sai ya ji shi yana cikin sallah, to malam muna a yi mana ƙarin bayani akan wannan hadisi.
To abin da zai iya biyo bayan an yi alwala, ko ana cikin sallah ko ba a cikin sallah, abu biyu ne. In dai ba bawali ba ne, to abu biyu ne. Ko ya zamanto mazi ne, ko kuma ya zamanto wata matsala ce ta rashin lafiya wanda infection take kawo ta, sai ta dinga fidda wannan ruwan nan. To in ba mazi ba ne, shi ko mazi sai da sha'awa yake fitowa. Sai duk da dai sha'awar karama ce, inda sha'awar sugura yake fitowa, ko ta hanyar tunani, ko ta hanyar taɓa jiki, ko ta hanyar magana, ko ta hanyar kallo, duka wannan mazi yakan iya fitowa, ko ga ɗa namiji ko ga ɗiya mace. To duk wanda ya yi alwala wannan abun ya biyo baya, to alwalar shi ta kare. Duk wanda ya alwala ko yana cikin sallah wannan abun ya fito, alwalar shi ta kare. Amma idan rishin lafiya ce, akwai wani farin ruwa da yake iya fitowa, wannan shi kuma yana fitowa ne ta hanyar ciwo ne, infection take kawo shi. To in shi ne kuma alwala ba ta karewa. Ai kun gane bambancin. Wannan maziyi ne, in ana da sha'awa ce, ko an yi kallo, ko an yi magana, ko an taba jiki, ko an yi so dogon tunani, to sai ya fito. To shi kuma wannan in ya fito, to ko ana cikin sallah ne ko ba a cikin sallah dai alwala ta lalace. Allah samu dace.
Sai wannan ta ce, assalamu alaikum malam, wata baiwar Allah na barar addu'a Allah ya shirya mata 'ya'yanta da sauran 'ya'yan bayan Allah musulmi.
To Allah shirya mana su baki ɗaya. Wanda suka kangare kuma Allah ya maido su akan hanya, Allah shiryar da su duka 'ya'yan musulmi baki ɗaya. Nan mun yi magana muka ce ma abu ne na kowa, ba na wani mutum guda ba ne ba. In ɗa guda ya lalace ga unguwa da sai ya bata muku yaran unguwa ba ku sani ba. Saboda haka ya gyaru shine alheri gare mu. Allah shiryar da su.
Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, ina barar addu'ar ku kan Allah ya kare mana yaranmu sojawa, Allah ya tsare su.
To kullum muna yi ta musu addu'a, kullum muna yi ta musu addu'a, Allah ya kare su, Allah ya tsare su, domin dan mu suke can ba dan kansu ba. Duk wanda kage ya tafi soji, ya tafi ne dan ƙasar shi, dan ƴan ƙas, dan al'umma ta, ba ya tafi dan kanshi ba. Domin mutum ai Bahaushe ke ce ai tallar rai ce. Kuma wanda kuka ga an yaƙi da shi ya zo ne yaƙi ƙasarka, ya yaƙi al'ummarka. Kenan sai a yi yaƙi da shi domin a maida shi baya, ko kuma in an Allah ba da sa'a a yi elimination shi ma duka, a yi neutralization shi a huta. To wannan shine. Saboda haka kullum mu ba mu hasa yi musu addu'a, ba mu hasa yi mu ƙasar mu addu'a, Allah ya kare su, Allah ya ba su galaba akan maƙiyan mu baki ɗaya.
Yau malam, a ƙarƙashin wannan akwai kwanaki wani soja ya kira ni yake cewa don Allah a yi ƙoƙarin a rinƙa tunatar da uwaye akan wannan. Ya ce wallahi malam sai an zo ko an kawo musu hari haka an kashe waɗansu daga cikinsu. Ya ce wallahi sai sun zo suna ɗaukar gawawwakin 'yan uwansu. Ya ce wallahi sai haga mutum ana tsammanin ya yi mutuwar shahada ce, sai haga guru da laya a cikin jikin shi. Ya ce wallahi abin yana tada musu hankali. Su ga 'yan uwansu gashi nan mutum yaƙi ne kamar na musulunci, amma kuma sai a samu akwai shirka cikin aikin nashi, ya ce kuma da sa hannun uwayensu ne.
Ba tun yanzu ba, wani ƙanina ya taɓa gaya mini akwai wata atanta da aka yi wanda aka yi aka kashe mana sojoji da yawa. Ya gaya mana, ya ce mini wallahi in ka ga abubuwan sai abin baka tausayi, mutum da ɗamaru dandambolo gashi an kashe shi. Ya ce an yi an yi tsohuwar shi ba abin da bata yi ba. Ya ce mata ni na dogara ga Allah ban ɗauka komi. Ai mun ga duk masu wannan abun ana kashe su, saboda haka wannan abun bai hana a kashe ni, na dogara ga Allah ba zan yi ba. To matsala kenan ta mutane su ta cewa wai ba mutum ya zauna haka nan ba tsari ba kaza, wai shi Allah bai sai ya tsare mutum ba. To wanda suka ɗauki tsarin da aka kashe su, to wa ya kashe su yanzu? Me ya tsari? Tsari wallahi ba abin da ya yi addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu matakin da bai taka ba na haɗari da shi da sahabbai, amma abin da annabi yake haka yake daga hannuwa. Akwai inda aka zo isa Kafiran sun linka musulmin. Amma annabi yake addu'a, yake addu'a har sai da mayafin shi ya faɗi. Ba mu taɓa ganin inda annabi ya ɗauke ɗamara ya ba wani ba, ko karho ya ba wani ba, ko shi ɗirmama kanshi ba. Addu'a yake har mayafin shi na faɗuwa ana maido mishi. Kuma Allah ya ba da nasara. Sai ku ce ku ba kuma ɗiyanku addu'a, sai dai ku kai su gidajen bokaye ana ba su karhuna, kuma ana zuwa ana kashe su ga wahi da karhuna ga gindi. Ciyace ban kaɗai kana yawo da karho ga gindi ana kashe ka. Ina ranar karhon wani unhwani yayi? Akwai wani unhwanin da yayi? Ina ba bai da wani fa'ida. Ka dogara ga Allah, ka gaya ma Allah, Allah na nan. Allah na nan. Kuma duk wanda ajalin shi ya sabka, da wanda ke gida da wanda ke wurin yaƙi, sai ya mutu. Kafin a kashe mutum guda can wurin, nawa ke mutuwa da ke nan gida? Ba da yawa ke mutuwa ba. A mutu ga haɗari, a mutu ga rashin lahiya, a mutu haka na ma ba ciwo, nawa ake yi? Duk wanda lokacin shi ya mutu sai ya mutu. Kai dai kai ta roƙo Allah kawai. Allah ya samu dace.
Sai mai tambaya ta gaba ta ce, "Assalamu alaikum." Ta ce, "Malam, Allah ya saka muku da alkhairi kuma Allah ya ƙara muku ilimi mai albarka."
Amin. Amin.
Ta ce, "Malam, menene hukuncin yin sallah da kaya masu hoton 'yan balo? Saboda na ji wasu sun ce ai bai halatta ba. Shin ya gaskiya ne ko?"
To ba sai hoton 'yan balo ba, shi hoto dai wannan da kuka sani mai hoto, in dai na abu ne mai rai to haramun ne. In dai na abu ne mai rai, ko hoton akuya ne ba hoton ɗan balo ba, bai da kyawu. A yi sallah da wannan kayan bai da kyawu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'iku ba su shiga gidan da ke da hoto, ba su shiga. Amma ku zo dai ku liƙe ɗakuna da hotuna, riguna da hotuna, wanduna da hotuna, wannan shirman banza ne ake yi, ba daidai ba ne. A dinga cirewa. Na'am.
Wannan ta ce, "Assalamu alaikum." Ta ce, "Malam, ya halatta macen aure ta je ekol a koya mata ba ta koyar ba?"
Ya ba ɗauka ilimi ba ne ba, in dai ta cika ƙa'ida ya halatta. Me ya cika ƙa'ida? Ta san ita macen armeci, ta rufe jikinta, babu keɓanta tsakaninta da wasu maza. Kar ta zo ce ai ni ma elef ce, tana yawo da ita da samari elef, kuma mata arme. Wannan kun ga da haramun ne. Ko ta kulla alaka da wasu mushina ko wani abu daban. A'a, daga gida sai ekol, in ta je ta ɗauko kur sai gida, bakinta kenan. Me matsala? Babu wani abu. In dai mijin ya aminta, ta je ta yi karatu, ta je ta yi karatu, illa iyaka ta kiyaye darajar kanta. Allah samu dace.
Wannan ta ce, "Assalamu alaikum malam, da fatan an tashi lafiya." Ta ce, "Allah ya ƙara muku basira da hasken ƙwaƙwalwa."
Amin.
Ta ce, "Malam, ina da tambaya." Ta ce, "Idan mutum yana azumi ya mance ya sha ruwa, malam, ya azumin shi yake? Allah ya ba da ikon amsa."
To in mancewa ce ya yi, mantuwa ce ta samu ta ya sha hura, to ba hura ba ya sha ruwa, to ba ruwa ba, sai ta mance da mantuwa ta take cikinta da kunu ko tuwo, amma kuma mantuwa ce haƙiƙa manta ta yi, sai da ta ci ta sha ruwa kawai ta tuno ashe azumi take, azuminta na nan, ta ci gaba da azuminta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Ina ga muku fa, in dai mantuwa ce, in kuma ba mantuwa ba ce, mantawa ce aka yi da gangan, to azumi ya kare. Na'am. To.
Sai wannan ta ce, "Assalamu alaikum. Malam, ina neman addu'ar ku, iyayena ne suka rasu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Amin."
To amin. Allah ji kansu, Allah ya gafarta musu. Addu'a ga uwaye ba ƙaramin
Tana so a abin nan. Ta ce, "Ina so a gaya mini addu'ar da zan rinƙa musu, sannan ina neman a taya ni addu'a Allah ya bani zaman lafiya tsakanina da mijina da abokiyar zamana. Allah ya zaunar da mu lafiya."
To Allah ya zama da ku lafiya, kuma ki yi ƙoƙarin kiyaye dokoki na Allah. Eh, ki yi ƙoƙarin kiyayewa kuma ki yi haƙuri. Duk wanda ya ce zai zamana da wani sai an samu saɓani. To amma ka zamanto dai haƙƙin ɗan uwanka ka tsare shi, ka kiyaye haƙƙin ɗan uwanka. In aka maka ba daidai ba kuma ka zama mai haƙuri, sai a daɗe ana zaman duniya.
Amma in ba haka ba, to kullum ɗan abu ɗan kaɗan ai ta tsegumi, ai ta maganganu, ke biki yi haƙuri ba, ke kuma biki kiyaye dokoki ba, to za a ta samun saɓani. To ɓangaren abin da ya shafi addu'a ga uwaye, ai ga nassi na Alƙur'ani. Mutum zai dinga cewa rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, rabbi gifirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Mahaifanki sun rasu, ki dinga yi musu addu'a, rabbi gifirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Ya Ubangiji ka gafarta mini, Allah ka gafarta ma uwayena guda biyu, Allah ka ji kansu kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙarami. Shine fasara wannan nassan Alkur'ani ne, ki da ki ta yi. Kuma addu'a ki matsa ma kanki da kullun ki ma mahaifanki addu'a. Mahaifa sun rasu, to ɗa in dai ɗan halan ne ba zai bar ma mahaifan shi addu'a ba har sai ya kwanta dama. Ke ma ki ta yi cikin sallah ne, bayan sallah ne, kuma in kina da abin ba da sadaka ki ba da sadaka, Allah ya kai musu ladai. Eh, ko abinci ko sutura ko kuɗi. Kuma ki ta zumunci. Mahaifanki sun mutu suna zumunci da mutane, ke kake yanke wannan zumuncin. Wannan yana daga cikin da'a gare su. In kuma sun yi wani alƙawari ba su cika ba, kuma ku cika wannan, ki cika wannan alƙawarin. Allah sa mu dace. Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum malam, ina barar addu'a da sauran bayin 'yan uwa musulmi, Allah ya ba mahaifina lafiya.
To Allah ya ba shi lafiya, Allah sa ka fara ne, Allah shi yaye mushi. Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum, barka da wannan lokaci. Ta ce malam, ya ake sallama sallah?
Ake mi?
Sallama sallah.
Yanzu sai yau kike tambaya yadda ake sallame su, ta can da ya kike sallame take? Ke ya kike yi da? To sallama sallah idan mutum ya tahiya ya kare, ya karanta attahiyatu lillahi ya kare, ya yi salati ga annabi ya kare, ya biyo baya da addu'o'i ya kare, ba sai sallama ba? To sallama ta zo da sigogi siyag daban-daban. Kina iya cewa assalamu alaikum, ki dibi wajen dama wa rahmatullah, assalamu alaikum wajen hagu wa rahmatullah. Kuma kina iya yin sallama ɗaya, assalamu alaikum, ki dan ashikanta wajen dama kaɗan na. Kuma kina iya yin assalamu alaikum wa rahmatullah wajen dama, assalamu alaikum wajen hagu. Wannan dai ya tabbata. Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum. Ta ce Allah ya ƙara ma malam tsawon rai da nisan kwana mai albarka.
Amin. Amin.
Ta ce malam, menene hukuncin malamin da baya tausayi akan ɗalibin shi, kuma suna mishi abubuwan da ɗalibi ya kamata ya yi ma malamin shi?
To tausayi ɓangaren mi, ɓangaren jarabawa ko ɗan ɓangaren ba da darasi ko ɗan ɓangaren duka? Shi dai wanda ake karantar da shi, musamman dai yara, shari'a ba ta hana a buga ba, domin ita tarbiyya musamman ga yaro ƙarami sai da bugawa. Me lalata mana lakwal yanzu? Da yaro ɗan primaire sai ya so mummunan shigantaka ta ta ba an ce ka a saki abu gidan kowa. Nasara ne kuma ya mana lalata ta da gangan, ya hana mu yin doka dan ɗiyan mu su lalace. Amma ba a taɓa tarbiyya ba, ba a taɓa lahiyar yaro ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya yi shi tausayi, ko ya yi kowa tausayi, astaghfirullah, ya yi kowa tausayi, kowa ya fi shi rishin tausayi. Amma duk da haka ya ce ma yara in ba su sallah a dake su, in sun kai 'yan shekara 10 in ba su sallah a buge su. To in an buga shi kenan. Illa iyaka shi malami mai karantarwa bugu ya san wani irin bugu zai yi, kuma kada ya wuce ka'ida kaza. A ka'ida ta shari'ar musulunci ba a horo a wuce bulala 10, ba a yi, ba a wuce 10, kuma ba za a yi inda za a iya raunata mutum ba ko a illanta mutum ba, ba a yi ko a hashe mai ijiya ko a kare mai haure ko a cire mai kunya ko a illanta shi. Wannan shari'a ba ta yarda ba, amma a buga shari'a ba ta hana ba. Allah samu dace.
Wannan take cewa assalamu alaikum malam, muna muku fatan alkhairi. Malam, mijina ne ya ba miji mijina ne ya bani ya ba miji ne ya ba matar shi kashi, jikinta sai da ya farfashe. Ta ce da kuma ciki wata 3. Sai ta tahowarta gidansu Ta zo ta ce ta yi wata 3, har ta kai wata 3 bai zo ba, bai aiko ba. Sai babanta ya ji zafi ya tambaye ta, "Kina son mijinki?" Ta ce a'a. Sai babanta ya kira shi ta waya ya ce ya turo ma 'yar shi takarda. To malam, wai shin babanta ya saɓa ma shari'a ko ko?
To, na farko dai ai sai da ya tambaye ta ko? Ai ba da izinin shi ba ne ya ce ba ta takarda, da izinin matan ne ya ce ba ta takarda. Inda ta ce tana son mijinta ba zai ce a ba ta takarda ba. Don shi ne abin da yasa ya tambaye ta, ko ba haka ba? Kenan ba shi ne ya ɗauki doka a hannu ba, ya zama shugaba ne, an ɗora shi gaba don ya je ya isar da wannan saƙon shi uban. Saboda haka yin haka ba laifi ba ne tunda ba ta son ta koma, kuma ga matsalar da aka samu da shi da ita, ya zo yana ba da kashi. Ba da kashi fa ba da kyau. Wata rana wata bazawara gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zawarawa suka hito neman ta. Hana mai ba da kashi, manzon Allah cikakke armuwa ne, sanda ba ta sabka daga wuyan shi, kashi yake ba da. Annabi ce ka a arme shi. Saboda haka wannan matsala ce a ce wai mutum ya sa mace gaba yana kishi. Annabi ya ce mutum ya sa mata shi gaba yana kishi kamar baiwa, ya ce baya jin kunya kuma dare ya lallaba. Haka annabi ya faɗi. Wannan ba daidai ba ne ba. Saboda haka in ya kai inda zai bata kashi ya bubbuge ta har ya jin mata ciwo, ko kuma har da ko da jinna ma ko ba jinna, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Amma haka ku bar zagin maza. A duk wanda aka zage uwa ta bai san sa da zare yake da mari ba, don ki san da wannan magana. Ko ba gaskiya ba? Wasu suke ja. Ta zo ta yi tsaye, in dai uwarka da ubanka kaza, in kai dan kaza ne kaza, in ya rihe ido sai ki ya baki, sai ki ga kulli teb. Haka nan ne ke kika haddasa matsalai, ba a haka nan. Wani komin yayi hakurin, ke za ki tsaye sai kin samu ƙarshen ya kai ga jikinki. Wannan ba daidai ba ne. Allah sauwaka.
Wannan ta ce assalamu alaikum, ta ce malam ina muku fatan alkhairi. Don Allah malam, wace addu'a ce za ka yi idan aljani na baka wahala? Yana baki dai ko?
To, yau addu'o'i ga sunan annabi ya koya mana. Menene ya ja mana matsala? Ba abin da ya ja mana matsala, rashin yaƙini ne. Ku ji da kyau, rashin yaƙini ne ke ba mu wahala. Komi da shakka ake yi, komi da shakka ake yi. Duk abin da ake da shakka Allah ba zai kawo taimakon shi ba wurin. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu magani gashi nan mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da zai karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100, wallahi aljanni yayi kadan da shi. Kullun ayini ki karanta 100, kullun ki karanta guda 100. To kana karantawa hankalinki ma baya wurin. Kina karanta kina ta bari dai mu gwada, ba a gwada Allah. Wani malami yana nan shi ya wallafa abin nan Sarimul Battar. Kun ga shi ya wallafa Wiqayatul Insan, duk littattafai ne wanda suka ba da magunguna daban-daban. Ya ce wata rana ya zo ne yana yi ma wata mata karatu, sai iskan ya ce mai ina da sharaɗi zan fita, amma in na fita jikinka zan koma kai malam. Malamin ya ce to hita komo na. Ya yi ƙugi ya hana, ya ce ya gaza, ya ce me yasa ka gaza? Ya ce haba malam, ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100 yau. Malam ya ce na karanta. Ya ce to Allah ya kare ka, na gaza shiga jikinka. To kun zo ku ba ku karatu, ba ku yin addu'a, ba ku addu'a sahiya, ba ku yin tamarece, ba ku shiga ban ɗaki, ba ku ta hita, ba ku ta kwanta barci, ba ku ta tashi daga barci, ba ku ta hawan abun hawa, ba ku kaza, ba ku kaza, ba ku kaza. Shi ke nan mutum ya zo ce yana neman tsari, mutum ya sa kanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daidai da bismillahi allazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk ya karanta ta so uku, duk wani abu da ke mamaya bai iya mamaye shi. In kika zo kwance a ɗakin ki, ki karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Annabi ya ce duk wanda ya zo wurin kwanciya ko wurin zama, ko wurin zama ya zamana nan inda kika zo kika yi zamane, in kika karanta ta, annabi ya ce sai kin tashi ba abin da zai iya cutar da ki.
Ba ga sanan ba, annabi ya koya mana, amma ba a yi. Ga ayatul kursiyu nan. To ba su kare ba, a sai mun yi kwantan su, a bar su, a bar su har gobe, ka aje su insha Allah. To abin da muka karanta zama daidai, Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yi mana shi, Allah nuna mana shi mu gyara, Allah cire shi daga cikin zukatan mutane. Muna roƙon Allah bukatunmu na alheri Allah ka biya mana, abin da muke neman kariya Allah ka kare mu daga gare shi baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka zamanar da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi, fitintunu da dukkanin matsaloli Allah ka yi mana maganin su baki ɗaya. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.